Wanka Hausawa suka ce ba a ɓoyen cibi. Ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya fito gaba gadi yana bayyana wa duniya cewar ya shirya jagorantar yaƙin neman zaɓen Tinubu domin cin nasara a shekarar 2027.
Duk wata tsinuwar talaka tana nan shiga take jam'iyyar APC. Gab zaɓe ina mai tabbatar ma APC za ta tarwatse. Kuma in Allah yadda duk wanda ka gani a jam'iyyar APC lokacin ritayarsa ne yayi in Allah yadda 2027.
Atiku nawa ne, ai da ni ne shi wallahi ɗin takara zai, kuma da Turai ne ko Amerika ai ya gama. Ba taɓa samun shugaban da ya tsaya haka ɗan Najeriya ƙabilancin addini ya ragu wanda ya canja Najeriya wala kamar Bola Tinubu.
Me jiya ma ta yi ballantana yau, in ji uwar gulma. Wani tsagi a ƙungiyar kabilar Yarbawa ta Afenifere sun ce manufofin sabunta fata na gwamnatin shugaba Tinubu babu abin da suka haifar ga 'yan Najeriya a tsawon shekaru 2 illa firgici da tashin hankali.
Talakan Najeriya fa ya kuna, ya kuna, ya kuna fiye da yadda suke tsammani. Shugaban kasa zance ya koma zaɓe bai taso ba, domin talaka suna kallon su. Duk abin da aka yi ba daidai ba, wallahi za mu faɗa, ba don koyo don mu fito wajen Allah.
A yayin da take neman yin tsami da kawo rudani cikin jam'iyyar APC mai mulki dangane da ƙudurin bayar da tikitin takarar kai tsaye ga wakilan majalisar dokoki ta ƙasa, gwamnonin jam'iyyar ta APC za su yi ganawa ta musamman da shugaban jam'iyyar Ganduje bayan sallah kenan domin lalubo hanya mai ɓullewa.
Duk da ana kuka da jagorancin shugabancinmu na jam'iyyar APC a tarayyar Najeriya, muna ba shugabanninmu shawara wanda suka je suka tare Abuja su dawo su tallafa al'umma.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku lale marhaban ta cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. Ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya ce yana matuƙar jin daɗin taka manya da ake ganin ba za su taɓu ba, domin ba daidai ba ne a riƙa kashin dankali na sama su riƙa danne na ƙasa. Ya kamata duk wanda ya karya doka, dokar ta yi aiki a kansa. Minista Wike ya yi wannan tsokaci ne a lokacin wata ganawa da manema labarai, yana mai cewa duk wanda suka samu da karya dokar mallakar filaye ko kadara ba za su sassauta masa ba, domin dai irin aikin da tsofaffin ministoci suka gaza yi kenan a wannan kujera, wanda kuma shi a yanzu ya ga dacewar a yi adalci, ba kullum a riƙa taɓa masu ƙaramin ƙarfi ba. A ɓangaren harkokin siyasa kuwa, ko da aka tambayi Wike dangane da zargin gwamnatin tarayya tana amfani da shi wajen cizguna wa 'yan hamayya, Wike ya ce koma me za a faɗa a faɗa, yanzu ya gama shiryawa ma shi ne zai jagoranci kawo wa shugaba Tinubu nasara a zaɓen 2027 a faɗin birnin tarayya ta hanyar zama shugaban kwamitin yaƙin neman zaɓensa.
Listen, I've told you this thing. Is it because of Asiwaju presidency?
Minista Wike ya ce na gaya muku wannan kafin yanzu, ko dan kawai ina cikin gwamnatin Asiwaju ne, ba ku da masaniya ne cewar zan jagoranci yaƙin neman zabensa a jihar Rivers, ko kuwa dai kuna so in ce a'a? Ba ku da masaniya cewar Tinubu bai samu koda kaso 10% ba a nan birnin Abuja zaɓen da ya gabata, amma yanzu zai samu nasara.
But you win here. I know that one.
Ministan ma'aikatar kula da harkokin babban birnin tarayya Abuja kenan Nyesom Wike. Batun yanzu ba dai ake kalubalantar salon siyasar Wiken kasancewarsa ɗan jam'iyyar hamayya ta PDP, amma kuma yana aiki ga gwamnatin APC, har ma ta ƙarƙashin ƙasa ana zargin shugaban ƙasa yana yin amfani da shi domin wargaza ƙarfin 'yan hamayya a matakai daban-daban. Cikin wasu kalamai da Sharfaddin Kantin Kwari ya yi dangane da siyasar Wike da kuma motsinsu na 'yan hamayya waɗanda suke fatan yin haɗaka, ya ce aiwawa ba mahaukaci ba ne, kuma idan lokacin zaɓe ya zo talakawa za su nuna cewar soja ne malamin kansa.
Babban abin da yake damun mu halin da talakawan Najeriya suke ciki wanda gwamnatin APC ta zo ta jefa su. Kullum yara ƙanana suna zama marayu, kullum mata suna rasa mazajensu, kullum ana zuwa a eba mutane, an maida mutane kamar awakai a gwamnatin jam'iyyar APC, wanda duk mai hankali ina mai tabbatar ma dan uwa Rano dole abin ya dame shi. Kuma alhamdulillahi da Allah ya taimake mu Ƙasar nan tana tare da mai girma Atiku Abubakar, wanda ya yadda cewa dole ya kwaci hakkin talaka, ya kwaci hakkin al'umma. Duk 'yan adawar sun bi gwamnati, wanda wannan adawar ta wannan lokacin ina so in tabbatar ma sai jajirtacce wanda ya yadda ya zo ya yi aiki da al'umma, ya yadda ya zo ya bi abin da al'umma suke so. Kuma alhamdulillahi mun san cewa APC ba su da wani firgici da ya wuce cewa mai girma Atiku Abubakar ya samu takarar shugaban ƙasa. In ba rami, me ya kawo hankali da rami? Me yasa suka firgita? Me yasa suka damu? Me yasa suka duk wani abu da za su suka damu kan mai girma Atiku Abubakar ya samu takara? Saboda wasu 'yan takarar gwamnati ce take ɗaukar nauyinsu, yadda kawai za su fito su zo a yi ungulu da kan zabo, in an zo kawai Tinubu ya zo ya wuce. To mai girma Atiku Abubakar bai yarda da wannan tsarin ba. Kuma alhamdulillah wannan haɗaka da ake yi, zaka ga mai girma Atiku Abubakar, ga su Peter Obi, ga tsohon gwamnan Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i, ga mutane daban-daban da su Rotimi Amaechi, mutane daban-daban dai, wanda alhamdulillah ina mai tabbatar ma wannan abin yana firgita jam'iyyar APC, wanda a yanzu a jiya nake samun labari akwai tsohon minista wanda ya fita daga jam'iyyar APC, wanda ina mai tabbatar ma kan zaɓe APC za ta fashe, APC za ta watse. Ka rubuta, mutane su rubuta, na faɗa, APC za ta watse, saboda masifin da suke cikin jam'iyyar APC suna nan. Ga hakkin talaka da Allah ya zo ya jefa musu, duk wata tsinuwar talaka tana nan shiga take jam'iyyar APC. Gab zaɓe ina mai tabbatar ma APC za ta tarwatse, ba abin da za su iya gaya ma. Shi yasa gaba ɗaya hankalinsu ya ruɗe kar mai girma Atiku Abubakar ya samu tiket na takarar shugaban ƙasa, saboda shi ne babban barazanarsu. Wasu 'yan takarkarin yaran Tinubu ne, aiki suke wa Tinubu, kawai buƙatar Tinubu za su zo su kare ya wuce. Shi yasa duk suka firgice. Kuma ina ƙara tabbatarwa da al'umma cewa mai girma Atiku Abubakar duk rintsi, duk wuya, duk wani abu, yana tare da talakawan Najeriya. Kuma alhamdulillahi a yanzu mai girma Atiku Abubakar a wajen talakan Najeriya ya zama kamar gwal. Duk inda ka ga matasan Najeriya ko mutumin Najeriya, kowane yare ne, za ka ga yana son barka da mai girma Atiku Abubakar, wanda a tsarin da Tinubu yake ɗaukowa ƙoƙari yake shi kansa haɗin kan ƙasar da Bayarabe da Inyamuri da Bahaushe duka, ƙoƙari yake ya hargitsa ma gaba ɗaya ma haɗin kan ƙasar, wanda kuma a tsarin mai girma Atiku Abubakar yana so ya haɗa kan al'ummar ƙasar nan gaba ɗaya, kuma al'umma ta samu sauƙin rayuwa, ta samu 'yanci, kasuwancinmu ya dawo, tattalin arziki ya dawo. Kuma in Allah yarda duk wanda ka gani a jam'iyyar APC lokacin ritayarsa ne ya yi, in Allah yarda 2027.
Sharfuddin Kantin Kwari kenan, wanda a baya-bayan nan ya rabauta da matsayin babban mataimaki na musamman ga Atiku Abubakar a harkokin yada labarai. To sai dai kuma a wajen dattijan jam'iyyar APC irin su Alhaji Hamza Usman Darma, cikin wata tattaunawar mu da shi ya ce waiwaye ga tarihin yadda Tinubu ya samu damar shugabantar ƙasar nan ya ishe ka aya kasancewa wata haɗakar 'yan hamayya ba za ta hana shi sake cin nasara ba.
The same government, the same people da ba su yi ba, su suka ringa sabotage ɗinsa. Mataimakin shugaban ƙasa Allah ne ya kawo shi, ya kawo shi, amma aka sa da gangan dan a kada shi, aka ce zo ya nemi shi ma takarar shugaban ƙasa. Ahmed Lawan, Senate President, da gangan aka turo shi, Allah ne imai da shi Senate President. Bola Tinubu ne izo shi ma yi takara da shi. Amaechi ne kawai ba shi on his own, amma duk in ka haɗa ƙuri'unsu yan kan nasu bai fa. To banda Allah waye ya iya wannan? Sannan a ƙarshe bayan wannan sabata da aka yi masa, babu kuɗi cash, kuma duk dan shi aka yi. Wallahi ni ɗin nan na kai cek ɗin 20,000, aka ce ni sai da gwago ko washe gari, duk dan a kawo cikas gare shi. Amma domin margin ɗin da yi over 2 million ya kada abokan mayas. Dan Allah kai ka samu kamar wannan?
Zuwansa dai aya ce kenan ko a gurin?
Ai a gwajin ma kowa, kuma ba taɓa samun shugaban da ya tsaya haka ɗan Najeriya, ƙabilanci ya ragu, ƙabilancin addini ya ragu, komai ya ragu.
To amma arewacin Najeriya ana ganin kuma yayi mata tsana ta ƙarshen lamba daga waɗansu matakai da yake ɗauka a
Kamar me aka yi? Duk faɗa muke mu yan arewa mun
Naɗe-naɗen mukamai da ake fifita yankin kudu fiye da arewa, manyan hukumomi da ma'aikatan gwamnati da ake ta ɗebewa ana kai su Lagos.
Wacce aka
Duk wannan abubuwa ne da ake zargin cewa
cewa aka yake ta wannan hayaniya. Kuma mukami ai ba shi ba ne. Yanzu mu ma ai Buhari ya ba da mukamin masu kyau a arewa. Dan Allah sai mana abin da ya kamata. To laifin waye? Kuma ana cewa charity begins, me ake cewa?
Daga gida.
Idan mu ba mu ba ma mu soki waɗansu.
To amma yanzu 'yan hamayya suna ta yin gangan ko suna shiga cikin ku a lokacin da a gefe guda wasu 'yan hamayyar suka dunkule ƙarƙashin jagorancin Atiku Abubakar, suna ganin shekarar zaɓe fa mai zuwa za su ba ku ruwa.
Wallahi ba abin da za su yi wallahi. Ko a Adama sai mun ci zaɓe. Kuma Atiku nawa ne, ai da ni ne shi wallahi din takara zai.
Atiku?
Kuma da Turai ne ko America ai ya gama.
Sau huɗu bai na takara, sau biyar mai na takara.
To amma adadin yawan yin takara Shi kansa tsohon shugaba Buhari ya yi takara ya kai sau biyar ɗin kafin ya zama shugaban
ya yi rawa ba ɗaya ba. To a tsaka ji, ana faɗa maka ga sila Allah ya iya. Shi wannan wace ce sila?
Al'ummar Najeriya suke ganin su ne sila.
A'a, ai shi al'umma waye mama kamar ina Bola Tinubu ya yi leading shi a nan waye?
Sai El Rufa'i ne.
To Rufa'i Kaduna ma ta fi ƙarfinsa yanzu. Kaduna ma ta fi ƙarfinsa.
Peter Obin fa.
Ya?
Peter Obin fa.
Ta shi kaga ai da Peter Obi ai me ake cewa abu ɗin mutuwa suke ta yi.
To.
Wallahi ai Magagin mutuwa suke kuma su ma sun san sun ƙare.
Magagin mutuwa ne.
Alhaji Hamza Usman Darma kenan, jigon siyasa a jihar Kano da ke arewacin Najeriya. Duka dai a arewan wasu dattawa suna ganin halin da ƙasar nan ke ciki fa alama ce ta cewa shugabanni, musamman ma gwamnoni da 'yan majalisa, ba talakawan ne a gabansu ba, tunda dai har sun bayar da kai buri ya hau ga gwamnatin tarayya sai yadda ta ga dama a dukkanin lamura. Kabiru Shugaba Kofar Na'isa ya ce rashin haɗin kan gwamnoni wajen magance matsalar tsaro da ta'addabi yankin arewa alama ce da ke haska cewa kowanne talaka ya yi ta kansa.
Yanzu ka dubi duk halin da Maiduguri take ciki, tun da nake ban taba ganin gwamna mai kishi da tunani da son ganin cewa an samu gyara a jiharsa bisa abubuwan da suke faruwa irin Umara Zulum. Amma yanzu gashi shi kaɗai yake kuka, yake kuka, yana hawaye, yana hawaye, yana sadaukama da rayuwarsa akan haka. Amma in ka lura za ka cewa ba fa shi kaɗai ne gwamna arewa. Duk gwamnonin nan da suke arewa ya kamata su yi kuka da murya ɗaya, su kira da murya ɗaya, musamman ka lura Kebbi, Sokoto, Zamfara, Katsina, Neja, Kaduna, su Gombe da Bauchi ɗin nan, duk abubuwan da suke matsalar su ta shiga kowane ta zama ɗaya. Amma su haɗa kai su isu su tare su ce su zauna da shugaban ƙasa, su zauna da ministoci, su ce wannan abubuwan da ake ba su yarda da shi ba, domin ana cuta su, ana cuta al'umma, ana cuta arewa. Idan ba bambanci ake so, dan me yasa ba za a yi maganin abu ba? Da an magana a ce kuɗi ne babu, a neto kuɗi, a nemo kayan makamai a baya, to ai ba shi ba ne. Tun sanda ake tunanin cewa ga yadda za a yi maganin tsaron nan, kowa ya sani, amma kirikiri ana ji ana gani an hana mutane sakiya. To yanzu gashi nan wata sabuwa yanzu yan caca ya tashi ya je ya nemi sahalewa yan majalisar tarayya Senate su bashi aminci, su lamunce masa ya ranto kuɗi dala biliyan 21. Yanzu wannan saboda Allah da Annabi duk ba sun zama yan anshin shata ba? Idan da ba dan sun zama yan anshin shata ba, ya taba kawo bukatarsa ta neman kuɗi da za a ranto su ce ba su yadda ba? Saboda in ma za su yadda su ga cewa me aka yi da na shekaran jiya, ya aka yi da na jiya, ya aka yi da na yau, balantana kuma gobe.
Wataƙila duk sun yi wannan tantancewa, kuma dama suna ganin cewar ƙasar aka sa a gaba ake so a magance mata, shikenan sai su ki amincewa da wannan ciwo bashi.
A to inda an ƙasar suka sa a gaba, yanzu mai aka yi wanda aka ce an wuce gurin? Babu wani abu da ake kuɗin nan illa kawai kashi maraba da ake. Kuma in ba da haka ba, me yasa ƙungiyar Serap ta ce mutanen nan sun yi cushen tiriliyan 6 wanda har yanzu suka yi dibi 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 suka yi wasan yara?
To kuma majalisa ita tana da ikon ta sabunta kasafi, ta cire nan ta ƙara nan ko?
Tana da ikon, to amma kuma abin da ba taba sani ba, wanda dan Najeriya bai taba sanin abin da ake cewa faɗin ba, shin za su rantse da Qur'ani da matsayin su ce babu faɗin a ciki daidai da ƙwayar naira ɗaya? Ai kaga ba za ta yi. Sun zama an anshin shata, duk abin da ake da su ake da su ake ci da ake. Amma ina kira su gane cewa fa talakan Najeriya fa ya kuna, ya kuna, ya kuna fiye da yadda suke tsammani. Shugaban kasa zance ya koma zaɓe bai taso ba, domin talaka suna kallon su, kuma masu zaɓe muna kallon su, kuma mu 'yan siyasa ba za mu shiru ba. Duk abin da aka yi ba daidai ba, wallahi za mu faɗa, ba don koyo don mu fita wajen Allah.
Dattijo Kabiru Shugaba Kofar Na'isa kenan, ɗan siyasa a Kano. Shi ma dai Adamu Ɗanjuma Isa Bakin Wafa ya ce daga ganin irin damuwa da damuwar talakawa da gwamnan Kano da wasu takwarorinsa suka nuna, musamman a wannan gaba da ake alhinin rashin wasu matasa 'yan wasa, alama ce ta cewa APC sun yi rashin jagororin ƙwarai masu jibantar lamarin jama'a.
Kuma mai girma mataimakin gwamna ya ba da umarnin duk iyalansa a basu naira miliyan 1. Muna godiya, mai girma mataimakin gwamna. Sannan aka daɗa ba da umarnin a ba da kayan abinci, kama da kan shinkafa, masara, dawa da sauransu, a kai wa iyalan mamata. To wannan abin da gwamnati ta yi ta kyauta, domin tun gwamnatin Dr. Malam Ibrahim Shekarau rabon da mu samu irin waɗannan a ce abu ya samu talaka an je an damu da damuwar talaka sai wannan kara. Domin lokacin Dr. Malam Ibrahim Shekarau ya yi ƙoƙarinsa. A dan ina ɗan jam'iyyar APC, mu ba maganan jam'iyya ba ne, al'ummar jihar Kano ake magana, al'ummar tarayyar Najeriya ne. To saboda haka muna jinjina wa gwamnatin jihar Kano. Ga mai ƙwazo mai himma shine kwamishinan yaɗa labarai, Kwamar Ibrahim Abdullahi Waiya, domin yana ƙoƙari yana motsa ofishinsa, yana aikin da ya kamata. Saboda haka ka cancanci a yaba ma. Jam'iyyarmu ta APC a lokacin da za a shiga zaɓen ƙananan hukumomi ta ce kar mu shiga. Ni kaina ina ɗaya daga cikin wanda zan sai takardar takara a wannan lokacin in tsaya Shugaban ƙaramar hukumar Fagge a ƙarƙashin jam'iyyar mu ta APC. Jam'iyya ta ce a'a, hukumar zaɓe ta wannan lokacin ƙarƙashin Farfesa Sani Lawan Malumfashi ba a daidai take ba, kar mu shiga. Muka ce ya kamata mu shiga, duk rigimar da za a yi a ce da mu a ciki. Mu ba mu shiga zaɓe ba, kuma ya za a zo maganar rigima a ce za a yi rigima da mu? To yanzu babban kotun tarayya da ke Abuja ta yanke hukunci, an tabbatarwa da jam'iyyar NNPP kujerunta na shugabannin ƙananan hukumomi 44 ga kansiloli. To yanzu mu mai gari ya waya, dama abin da muke ga jam'iyya kenan. To saboda haka muna ba shugabanninmu shawara, wanda suka je suka tare Abuja su dawo su tallafa al'umma. Duk da ana kuka da jagorancin shugabancinmu na jam'iyyar APC a tarayyar Najeriya, da mun tsaya zaɓen a jihar Kano, muna tabbatar muku san damu ne za mu lashe wannan zaɓen.
Adamu Danjuma Isa bakin wafa kenan, ma'ajin ƙungiyar APC kadangaren bakin tulu. To amma sabanin abin da Danjuman ke faɗi, idan muka dawo Kano, Comrade Okashi Ibrahim Darmanawa ne ya leko yana jinjinawa Sanata Barau Jibrin Maliya bisa yadda ya ce ya dukufa wajen hidimta wa jama'a.
Yau ka duba ga abin da Sanata Barau Jibrin Maliya ya yi, ya samar da makaranta Federal Polytechnic a garin Kabo wacce da babu ita. Bayan wannan makaranta mai albarka ta fara yaye ɗalibai masu azaka da ƙoƙari, mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya bai tsaya iya nan ba, ya garzaya ya tafi gaban shugaban ƙasa ya ce yana roƙo da a mai da wannan makaranta jami'a ta kimiyya da fasaha. Nan shugaban ƙasa ya amanta kuma majalisa ta aminta, yau ta zama jami'ar kimiyya da fasaha. Bai tsaya iya nan ba, kowa ya san makarantar mu ta FCE Kano, da sai dai ka zo kai NCE ka tafi. Mai girma Sanata Barau Jibrin Male ya garzaya majalisa, ya gurfana, ya roƙa, ya roƙi shugaban ƙasa da a mai da wannan makaranta jami'a. Bayan ta zama jami'a, waɗannan mutane da suka samu labarin haka, saboda ba su da kishi, ba su da kishin manyan jihar Kano, suka zo sunan da aka sa na mai girma Maitama Sule dan masanin Kano suka kankare suka goge. Mai girma Sanata Barau Jibrin Male ya ƙara garzayawa majalisa, ya tafi gaban shugaban ƙasa, ya gaya mar, ya ce na gode, jiya na zo kai min, yau na zo kai min, gobe ma zan da, amma yanzu ina roƙonka wannan makaranta da kai da ita Federal University, muna roƙo da a goge a sa sunan Maitama Sule dan masanin Kano. Nan mai girma shugaban ƙasa ya gamsu da abin da Sanata Barau Jibrin ya zo da shi, amma sakamakon bambancin sanata da irin waɗannan mutane, su sun fi gane sa irin sunan su Prince Audu, irin su Obasanjo, ba su da kishin manyan jihar Kano. Bai tsaya iya nan ba, Sanata Barau Jibrin Maliya ya yi ƙoƙarin irin su Open University, reshen makarantar nan ta Dutsen Ma ya kawo ta jihar Kano, ya Kano the development ɗin nan. Sanata Barau Jibrin Maliya ya taimaki ɗalibai matasa da maza da mata, an inganta su da scholarship, wasu an ba su dama wannan makarantu har in sakandare. Wannan shi yasa muke gode mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya kuma mai girma shugaban ƙasa. Mu mutanen jihar Kano za mu saka sakayya da alkhairi 2027.
Comrade Okasha Ibrahim Darmanawa kenan, ɗan jam'iyyar APC a Kano. Yanzu sai wasikar Man Imalu da ya fara da sallama tare da fatan alheri ga ma'abota wannan shiri. Man Imalu ya ce wasikar tawa a yau tamkar hisabi ce ga gwamnatocinmu guda biyu bayan cikarsu shekaru 2 suna mulkar mu a babbar taraka da kuma matsakaiciyar nahiya. Wanda a kwanakin nan babu abin da kake ji sai tarin yabo da jinjina gare su cewar sun yi aikin ƙwarai a cikin waɗannan shekaru. To ni ma ina taya su murna kuma ina roƙon Allah ya ƙara musu ƙwarin gwiwar ci gaba da kyautata rayuwar jama'a. Amma dai ni Imalu, manyan zunuban da suka aikata da tarin barnar da suka tata a cikin waɗannan shekaru na zo in zayyana a matsayin tasa ni gare su ko sa tuna girman alkawari su gyara kuskuren su kafin haɗuwa da Ubangiji. Man Imalu ya ce bari na fara da matsakaiciyar turaka da lamba ɗaya shuka manyan alherai, daga ciki har da ɗiban dukiyar jama'a dubunnan miliyoyi a biya wa ɗaruruwan mutane kujerun hajji, bayan kuma gida ana fama da matsalolin da suka hana ruwa gudu a matakai daban-daban. Wannan kuɗi ka kaddara lissafi ne na mutane 860 kamar yadda ake zargi, akalla kowanne mutum idan an biya masa kujera a naira miliyan 8, kenan an kashe naira miliyan 6,000 da miliyan 880 turƙashi. Wannan kuɗi ƙididdigar lissafi ta gwada cewa idan ka raba su adadin ƙananan hukumomi 44, kowace ƙaramar hukuma za ta samu sama da naira miliyan 156. Kuma a ƙididdigar masana harkokin ƙasa, wannan kuɗi zai iya gina adadin azuzuwa guda 10 a kowace ƙaramar hukuma, cike da kujerun zama da kayan aiki na zamani kamar dai a ƙasashen da suka ci gaba. Shin lamba ɗaya ka manta ne da alkawarin da ka yi a cikin kundinka na yaƙin neman zaɓe cewa kowane aji a firamare ɗalibi 50 kuma kowane ɗalibi da kujerarsa?
Imalu ya ce ƙyale wannan lissafi, kada ma a kalle shi a matsayin barna. Ko ba komai akwai 'yan wannan gari da a yanzu haka suke can suna shan laban da shinkafa kaza ta Larabawa suna kura daɗi. Wataƙil idan suka ji an fara yin bankaɗa akan wannan maƙudan kuɗaɗe da aka kashe, a ba su umarni su fara yin mummunar addu'a. Man Imali ya ce barna ta farko da Lamba Wan ya fara karyawa da ita bayan hawa kujerar mulki ita ce rusa manyan gine-gine da aka ce wai an yi su ne ba bisa ka'ida ba a zamanin gwamnatin baya. Mai girma lamba ɗaya, yanzu bayan shekara 2 ka yi wa Allah idan ka dawo da kanka ka kewaya wajen da aka yi wancan rusau, ka gane wa idan ka gaskiyar halin da yake ciki, sannan ka tambayi kanka cikin tsari irin na yi wa kai hisabi tsakaninka da Allah. Yanzu ne aka samu ci gaba a wannan waje aka nema wa matasa madogara, ko kuwa dai ci baya aka samu? Idan ma ka ce an yi ginin ne da tubalin toka ko ba bisa ka'ida ba ne, shin ka tabbata akan kuskure kenan da har ka biya diyar naira miliyan 3,000? Ko da yake wannan kuɗin diya ma fa da yake zama haƙƙin waɗanda aka cutar, an ce akwai saisayen miliyoyin naira da jakadunka suka yi cewar kai kace a ɗiba. Ba ma wannan ba, barna ta biyu da lamba ɗaya ka yi wa jama'a ita ce cewar ba ka yin nadama da wannan asara da ka janyo saboda ba da kuɗin aljihunka ka biya diyyar ba. Man Imalu ya ce wannan rusau ƙididdiga ta nuna cewa ya janyo asarar kimanin naira miliyan 260,000, wanda cikin waɗanda lamarin ya shafa aka samu mutuwar akalla mutane 30, a yayin da ɗaruruwan matasa suka tsunduma a shaye-shayen miyagun ƙwayoyi da ƙwacen waya a dalilin an raba su da madogara. Man Imalu ya ce barna ta uku da ka yi wa mutane ita ce ware naira miliyan 8,000 wacce aka ce an ciyar da mutane 8,000 abincin Ramadan a kullum har wata ya ƙare. 8 biliyan naira fa, kuma akan ciyarwar kwana 30 kacal. Lallai Kano akwai kuɗi, ko da yake a iya watanni 2 fa an ce Kano ta karɓi sama da naira miliyan 40,000 na iya ƙananan hukumominta. Ko ƙananan hukumomin sun amfana da ayyuka na ɗaya bisa ukun waɗancan kuɗaɗe? Ajiye wannan zance a gefe guda, ba wai ciyarwar Ramadan ɗin ce matsala ba. Ni Imalu ina ganin cewa kuɗin nan ya wuce misali, kenan duk mutum ɗaya a naira miliyan 1 kenan aka ciyar da shi tsawon kwanakin Ramadan. Tabɗijan, kenan a ƙoƙarin yin aikin alheri dole sai an tsoma hannuwa cikin datti. Barna ta huɗu a cewar Imalu ita ce barnar dukiyar mutanen wannan alƙarya a fannin kuɗaɗen maganin nan da aka riƙa kaftowa daga kowace ƙaramar taraka da sunan wani gidan magani. To, babbar magana kenan ko? Lamba wan, ka ce baka san an yi wannan aika-aika ba, wanda hakan ya janyo maka bakin jini a wajen oga da mabiyansa. To amma fa barna ce wacce cewa baka ma san an yi ta ba, babbar gazawa ce a matsayinka na shugaba, kuma rashin bibiya da ɗaukar matakin dawo da haƙƙin jama'a, Allah ba zai bari ba. Barna ta biyar ita ce barnar dukiyar jama'a da sunan aika ɗalibai 1,001 domin su ƙaro karatu a jami'o'in ƙasashen Indiya da Uganda, wadda gwamnatin ka ta ce ta ware naira miliyan 4,000 da miliyan 600 domin wannan aiki. Amma kuma daga baya aka gano cewa mutane 418 ne kacal aka iya fitarwa. Duk da cewa hukumar anti-corruption ta fara bincike har ma ta tuhumi kwamishinan ilimi mai zurfi, amma dai har yanzu jama'a ba su je inda aka kwana ba, kuma har yanzu ba mu ji an fitar da ragowar mutane 583 ba da suke zama cikamakin mutum 1,001 da aka tsara tun da farko. Mai girma lamba wan, wannan ma haƙƙin jama'a ne mai kunshe da zargin barna wacce Allah ba zai bari ba idan har baka bi kadinsu ba. Man Imalu ya ce barna ta shida kuwa ita ce asarar da ka janyo ta dukiya da kadarori na kimanin naira miliyan 11,000 da mutuwar mutane 10 a dalilin goya wa matasa baya su fito zanga-zangar ƙin jinin gurɓataccen mulki da aka yi a 1 ga watan Agustan 2024 kenan. Ko da dai wannan ana iya cewa kaddara ce wacce ta riga fata, amma fa da baka goyi bayan matasan su fito wannan zanga-zanga ba, to da gurɓatattu ba su shiga rigar su har su yi wa jama'a wannan ta'annati ba. Mai girma lamba wan, duk da wannan tarin manyan asarori da ka janyo wa mutanenka a fannoni daban-daban cikin shekaru 2, hakan fa bai hana a bayyana alheranka ba masu tarin yawa, wadda su ne ma labarinsu ya karaɗe gari a yanzu cewar ka cika gwarzo, wai komai ake buƙata ka yi. Ni Imalu kuwa ina ganin akwai abubuwa da dama da ake buƙata baka yi ba, ko dan ƙarfin ikonka ya gaza kaiwa ga ɗaukar mataki a kansu har sai an dangana da oga, ko kuma dai dan hankalinka bai kai kansu ba. Amma duk Da haka, for your achievements, congratulations lamba ɗaya, ni Imalu na sarama. Kuma ina addu'ar Allah ya karkato da hankalinka zuwa ga sauran fannoni da su ma suke zama haƙƙoƙi ne na jama'a masu sasari da za su iya hana ka sukuni a ranar gobe idan har baka sauke nauyin da ya dace a kansu ba. Man Imalu ya rufe wasiƙar da cewa jama'a ta ku saurare ni a saƙo na gaba domin jin ɓarnar da shi ma jagoran babbar taraka ya yi wa jama'a a shekaru 2 na farkon mulkinsa. Sai mun sake gabaraya. Masu sauraro, a madadin jagora Aliyu Sufiyanu Alhassan da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Yahaya Tudun Wada, Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano da na shirya na gabatar ke cewa da ku bisalam.